Tashar Kundin Shahara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi tallahi, bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Wallahi ka gina 'yarka akan tarbiyyar addinin Musulunci kafin wani ya zo ya ruɗa mata ƙwaƙwalwa. Duk a Najeriya ana ta girl child education, girl child education, girl child education, ko a ina babu wanda ya damu da a kula da ilimin su na addini na zamani ake. Yanzu ga irin ta nan. Yanzu jiya aka yanke ma wani hukunci saboda ya yi ɓatanci ga Manzon Allah, an yanke mai hukuncin kisa. Idan 'yan kudu sun aibata abin, ba laifi ba ne, ba zai dame mu ba, ba san me ake. Amma 'yar musulmi, 'yar arewa, wannan kuɗaɗɗiyar yarinyar ambassador ƙungiyar luwaɗi da maɗigo LGBTQ Fakuriya nan, ta fito ta dinga ikirari tana zagin abin a social media, particularly Twitter. Wai yarinyar nan ta dinga buga ƙirji tana cin gyaran addinin Musulunci, wadda ko izu 5 ba ta da shi na Alƙur'ani. Kwanaki haka ta ce waje hukuncin jifa da aka ce ba adalci ba ne ga ɗan adam a ce a jefi mutum wadda take da aure in ta yi zina. Na ga ana live video da ita kwanaki a Instagram ne ko Facebook, tana cewa wai ita bata ga musulunci ba a arewacin Najeriya sai ikirarin musulunci, ba a tausaya ma juna, sai sallah, sallar da ba za ta amfani mutane ba. Da kunne na ji wannan abin. Wai kuma abin da zai baka mamaki, wa'annan su ke nuna mata su suka san yancin mata, su ne za su kare mata yancin su. Akwai abin da mata ba sani ba. Wallahi ina gaya ma mata, feminism ɗin nan babu wani harkar alheri a cikinta, babu wani harkar alheri a feminism ɗin nan, sai dai kan mu gaya ma kanmu gaskiya. Idan kina in namiji ya ɗauki haƙƙinki, ya ci zalunci, ki kai shi kotu mana. Ba ga abin da addini ya tanada miki ba? Bai da dangi, bai da ƴan uwa, sai wasu ƴan iska su zo suna hure miki kunne, babu abin da za su nuna miki cewa namiji bai da daraja, bai da iko. Kullum sai advocating feminism ake online, ana advocating feminism. Feminist ɗin babu abin da suka sani in ba su fito su black painting ya ɗa namiji ba. Yau babu wani abu da za ki gani ana taimakawa, ku taimaka ma junanku gurin koyon sana'a ko wani abu, babu. In ba ai black in babu wani abu da feminist ke sai black painting ɗa namiji. Yau wa'annan yan iskan yaran wai su za su fito, su za a ba mu dama a kafafen sada labarai su fito duniya su gaya maka mu za mu gaya ma yancin mata, mu muka san tausayin ɗan adam. Su wannan kuɗaɗɗen fakuriyar nan ita ta sani. In kin kai mara kunya, gobe ki je titin Kano ki tara mutane ku zanga zanga cewa ka a yanke mai hukunci, ka a rataye shi. Saboda kuma munafukai ne, an yanke hukuncin nan jiya, yau an yanke matsu wani dattijo dan shekara 60 ne ko hukunci a Kano kisa saboda yayi raping wata yarinya. Shiru kake ji, da ke ƴaƴan munafukai ne. Kisa jiya da dan adam, dan adam ya fara dan adam ne ko raping yarinya ya fi zagin Manzon Allah zama laifi ne? Saboda kawai an raina addinin Musulunci, kowa kowa in zai zo ya dinga buɗe bakin shi addinin Musulunci yana mutane magana, a yanke hukunci da shari'a, da duk shari'ar Musulunci. Kuma wai saboda kike jikan marasa kunya, kin gaji rashin kunya, baki gaji tarbiyya ba, baki gaji tarbiyya ba. Ni ba fama nake da duk na san irin su online, ga sunan daga ita duk wata yarinya da ta magana duk a wani social media platform, duk ga sanan kana ganin su, ka san ba wanda ta gaji tarbiyya a ciki, ko wanda ta gaji tarbiyyar mata wurgar. Za ku fito kuna mutane active, Manzon Allah za a zaga kuma a ƙyale mutum. Manzon Allah da ya gama rayuwar shi kullum faman shi al'umma ta, al'umma ta, ko magana da ya ranar lahira ya tashi al'umma ta, al'umma ta ita ce a gaban shi. Yau al'ummar nashi shine take mai kallon wani mutum, take mai kallon common dan adam. Wa hakkina yan musulmi ki fito ki ce bai kamata a kashe wani ba saboda ya zagi wani. Manzon Allah zaki ce ma wani saboda ke dabba ce. Wallahi mutane, mu kiyaye feminism ɗin nan, mu kiyaye duk wadda za ta zo online ta gaya maka cewa wani harka ita za ta kare yancin mata, za ta kare yancin mata, za ta kare. Wannan yarinya fa kwanaki ita ce suka ce su Fakuriyan nan suka ce za su je ABU sai su dinga su advocacy ƙungiyar luwaɗi da maɗigo. Mu ƴaƴan mu za a zo a koya ma luwaɗi da maɗigo a arewa, wai da sunan yancin su ne, ƴaƴan adam ne, fi sabilillahi. Kuma irin wannan abun ake a kyalewa. Yanzu kana magana, kana magana, suke da backup, suke da bakin magana online, suke da media da komai da komai, babu wanda zai magana a kansu. In kin kai mara kunya, gobe ki tashi ki bar Abuja, ki tashi ki je garin Kano, ki je ki zanga zanga akan titi. In kin san addinin Musuluncin ki ya sai muga in Kanawa za su ƙyale ki. Shegu kawai, marasa tarbiyya, marasa sanin hankali, marasa addinin ku. Duk ki je iskancin da zaki, amma ki ƙyale mu mu yi al'amuran musuluncin mu. Duk wani wanda yake ganin abin bai dace ba, to hell with him ko with her. Duk abin da zaka kai, an yanke hukunci shi ne shari'ar Musulunci. Mai yanke shari'ar Musulunci a garin mutane, a yanke musulmi, a yankewa, sai ke ce yan marasa kunya zaki fito, sai muga human right da za su je su sa baki. Right din human right ta fi Ubangiji kenan. Yau bawa ya fi Ubangiji sanin darajar abin da ya halitta, tunda da hukuncin Allah aka yanke hukunci. Kai ka fi Allah sanin darajar bawan shi ko?
Ko kafin Manzon Allah son mabiyin shi. Yau abin da ake kenan. Kuma duk kashe-kashen da ake, yaran nan ba su magana. Duk iskancin su, babu su taba wani magana sai wani abu ya faɗo. Duk kashe-kashen mata, a ce mace ta soka ma wani maka ko wani abu, ba su taba magana. Yau amma ki bari a ce an mari namiji ɗaya, dama an mari mace guda ɗaya, dama ba su taba kawo wani aure da ya daɗi, sai wanda ya rashin daɗi shi suke kawo media ai ta yama da abin ya bata shekara kaza, baya bata abinci, baya ban san duk ana yi. Ta kai shi kotu mana, ba ga abin da Musulunci ya gada ba? Ko an ce mata dole sai ta zauna da shi ne? Wallahi iyaye, mu kiyaye wannan harkar feminism din. Sannan ku ɗora 'ya'yanku akan tarbiyyar addinin Musulunci. Kun ga inda rayuwa take jefawa. Kullum ana supporting girl child education, girl child education, ana supporting yara mata su karatu, yara ma. Yau ga irin ta nan, ga example nan muna gani, ga karatun 'ya'yan macen nan. Baka dora ta kan addini ba, ka je kon ba ta karatun boko, yau ta dawo ita ta yi wayewa da za ta yaki addinin Musulunci. Ta gane maɗigo shine abin yi, luwaɗi, maza su nemi maza shine abin yi. Yau masu campaign naka, saboda ita ce jikan marasa kunya, duk ana kallon ta, ba wani wanda ya taka mata birki a harkan activism ɗinta, tunda an san ba Allah ta dosa ba. Ban san wa ta zo tana wa ƙungiyar shedan hayi, kuma sai ta shigo addinin mu, kuma mutane a yi mata shiru, babu wanda zai iya magana. Allah ya tsine mata in ta fasa zuwa Kano, sun fasa zuwa su tattara daga ita har wannan Khadija take ko waye waye Sunusi ko mai, su je su zanga zanga a jihar Kano, su hana gwamnatin Kano sa hannu a yanke hukuncin. In kun kai 'ya'yan marasa kunya, sai mu san da Allah kuke yaƙi. Dabbobi kawai.